Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hidaya, kashi na 20, wanda Mimi B ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washegari wajen ƙarfe 11 bayan an gama breakfast, Ahmad wanda zai dinga koya wa Rayyan lesson ɗin kasuwanci ya iso. Bayan gaisuwa shi da Rayyan suka fice garden inda ya fara bayyana masa yadda ake kasuwanci da kuma komai da komai. Hidaya tana laɓe tana ganin sa, abin da ta lura da shi shine Rayyan yana saurin koyo. Awa 1.5 suka yi sannan suka gama. Rayyan ya yi masa godiya sannan Ahmad ya fice. Hidaya ta gudo ciki da wuri ta zauna kan Rayyan ya ganta. Ya tare ta a zaune a falo ta ce, "My king, har an gama class ɗin ne ko?" Ya ce, "Eh, mun gama." Ta ce, "To ya yake?" Ya ce, "Ba da daɗi gaskiya." Hidaya ta ce, "To shi kenan, ina maka fatan alheri, ni bari na ɗan fita." "Ina za ki je? Mu je tare," ya faɗa. "Kar ka damu, yanzu zan dawo." Ta fice. A daidai kwanar da yake kusa da gidan su Don Moha ne ta yi fakin motarta, tana mai ƙarewa gidan kallo. Ta fi minti 10 a zaune a cikin motar, sannan ta yanke hukuncin leƙa cikin gidan. Tana fita lokacin Don Moha yake shigowa kwana kenan, da headphone nasa a kunne da hularsa fikaf wacce ta kare kanshi. Ba yadda za a yi a gano shi ne. Hidaya da koya aka ya gano Hidaya daga baya oho, ko da shike ba abin mamaki ba ne tunda ya san ta tun haihuwa. Da sauri ya nufi inda take, hannunta ya riƙo abinka da prosecutor, an koya musu training kala-kala na faɗa. A take ta murɗa masa hannu ta baya. "Waye kai?" Take tambaya kasancewar ba ta ga fuskar mai shi ba, don fikaf da yake kan shi. Cikin murya mai nuni da wahala ya ce, "Hidaya, Don Moha ne." Nan ne ta ɗan sakin mai hannu kaɗan. Yanzu Hidaya ta ɗan sake murɗewa kaɗan. Don Moha ta ce, "Me yasa kake bi na?" Don Moha ya ce, "Yaushe kika dawo?" Da fuskarta a ɗaure ta ce, "Me yasa ka damu da dawowata? Kai da ka so kashe ni, me ya haɗinka da dawowana da ƙin dawowana?" Don Moha ya ce, "Hidaya, me kike so ne? Me zan miki kuma ki yarda cewa ni ba ni na sa a kashe ki ba? Ki zauna ki tunani, me zan ci moriya a ciki idan kika mutu? Babu abin da zan rasa, asali ma ni ne na rasa mata." Dariya ta yi sosai ta maimaita, "Ka rasa mata?" Don Moha ya ce, "Ban san ta yadda zan miki magana ki gane ba." Hidaya ta ce, "Ba zan taɓa zama matarka ba, wai ko baka san me shirina ba ne? To ka buɗe kunne ka ji, ba zan taɓa hutawa ba in ban tabbata da na ƙulle dadinka ba." Don Moha ya ce, "Eh, hakan ba zai canja komai ba tsakanina da ke Hidaya, saboda me ya kamata ki bani dama na tabbatar miki da cewa ni ba ni nake da niyyar kashe shi ba." Hidaya da ta yi mutuwar tsaye ta ce, "Don Moha, kana cikin hankalinka kuwa? Ka ma san kana son ka auri wacce take son ta kai dadinka maƙarƙama kenan." Kai ya gyaɗa mata, in har shi ne da laifi, to ai ya kamata ya amshi laifinsa kuma ya amshi hukunci daidai da abin da ya aikata. Wayarta ta ciro kamar wadda za ta yi wani abin arziki. Hotunan Rayyan ta nuna masa, wanda ni ma Mimi B ban san sanda ta ɗauki fikcen ba. "To wannan shi ne bayanan da zan baka, don haka wannan shi ne wanda zan aura. Don haka ya kamata ka cire wannan shashancin daga cikin ƙwaƙwalwarka." Ta shige motarta ta bar wajen. Da ƙyar Don Moha ya iya ƙarasawa gida, ya nufi ɗakinsa. Hidaya me take so ya yi kenan? Ta yaya za ta gane cewa ba shi ne yake so ya sa a kashe ta ba? Ta yaya zai wanke kanshi a wajenta? Bayan kwana 3 ne Don Moha na kwance a ɗakinsa ya jiyo muryar dadinsa yana waya, ko da waye oho, amma shi ya tabbata cewa Alhaji Lawal ne. Alhaji Ismail ya ce, "Ɗan uwa, ta dawo fa." "Ta dawo fa ka ce, ta yaya? Ina wanda ka ce su kai ta can kudu su yar da ita?"
Ta ɗaya ɓangaren Alhaji Lawal ya ce, "Ka ƙyale 'yan banza, ba su kashe ta ba, ƙarya suka yi min. To me ka san fa tabbas Alhaji SU za su cike ne su kai mu kotu. Kuma fa tabbas hukunta mu za a yi." Alhaji Ismail ya ce, "Gaskiya ya kamata mu nemo hanya. Na san sarai yarinyar nan ba za ta bar zuwa gidana ba saboda akwai abin da take nema. Dama ban taɓa gaya maka ba shine, amma shekarun da suka gabata a baya, lokacin da muka karɓe files na Alhaji SU, akwai wata CCTV a ɗakin wanda na amshe a hannun Hidaya, kuma ina tabbatarwa abin da take zuwa nema kenan." Alhaji Lawal ya ce, "Shi ne baka taɓa gaya min ba, amma kuma ya yi kyau. Ba abin zage ka ba ma ɗan uwa, ta ya za ka tafka dolanci haka? Yanzu ina CCTV take? Ai in yarinyar nan ta samu namu ya ƙare. Ina yake?" Alhaji Ismail ya ce, "Yana inda nake ajiye key ɗin motocina da ba na amfani da su." Don Moha da ya laɓe yana jin su tun ɗazu ya saki baki kawai tare da zaro ido. Alhaji Lawal ya ce, "To ka bar shi a wajenka tukunna, yanzu ka zo gidana yanzu mu san ya za mu yi." Alhaji Ismail ya amsa da to, gani nan zuwa. Ya yi hanging ɗin kiran kawai, ya duba ya duba bai ga kowa ba sannan ya fice. Da sauri Don Moha ya fito daga ɗakinsa, ya inda Daddy ke ajiye mukullai. Sai dai ya ga abin bai buɗuwa, sai an yi sa wasu kalmomin sirri tukunna, wanda ko za a sa wuƙa a juyar da kanshi gabas a yanka bai san meye password ɗin ba. Date of birth na daddynsa ya saka. Abin ya ƙi buɗuwa, kawai invalid password yake sa mai. Da yake nunawa, ya gwada na mominsa ya gwada, nan ma ya ga bai buɗe ba. Sannan ya daɗa sa kwanan watan auren Daddy da Momi, nan ma shiru abin ya ƙi buɗuwa. Sannan ya sake gwada na Safiyan, nan ma bai buɗe ba. Abin mamaki, abin da yake sawa shine kawai invalid password. Sai can ne Don Moha ya ga ai kwanan watan haihuwarsa ne kawai bai sa ba. Abin mamaki kuwa yana sawa sai ya ga abin ya buɗu. Don Moha bai san sanda idanunsa suka cika da hawaye ba. Ya ce da kanshi, "Daddy bai sa na kowa ba kenan sai nashi. Kenan haka Daddy yake bala'in sona. To amma wannan canjin ɗabi'un da ya samu daga ina ya samo shi?" Kwata-kwata sai ya ji ma ba zai iya barin Hidaya ta kai masa daddynsa magarƙama ba, duk da kuwa ya san daddynsa ya kasance mai laifi. Hannu ya sa ya ga CCTV cikin wani aljihu, kawai ya ɗauka ya sa a aljihunsa, ya rufo abin ya fice zuwa ɗakinsa. Ya connecting da system nashi ya kalla. Bayan ya gama kallo ne duk jikin shi ya mutu. Alhaji Lawal ya ce, Alhaji Lawal kuwa da Alhaji Ismail ya same shi ya ce, "Ɗan uwa, ka san rayuwarmu fa yanzu tana cikin hatsari don Alhaji SU ya warke. Yanzu haka tabbas shaidu kawai za su buƙata shi da 'yarsa domin su ga sun tabbatar sun kulle mu. Don na ji yanzu ma 'yar tasa ta gama karanta criminal law, prosecutor ce." Alhaji Ismail ya zare ido, "Prosecutor fa ka ce? Inna lillahi, ƙarshen mu ya zo. Alhaji Lawal, tun farko da ba mu aikata abin da muka aikata a baya ba. Ga shi yanzu a banza rayuwarmu za ta ƙare a cikin magarƙama." Alhaji Lawal ya ce, "Sai dai in kai ka ga dama, amma ni kam ba zan ƙare a cikin magarƙama ba." Cikin rashin fahimta Alhaji Ismail ya ce, "Kamar ya kenan?" Alhaji Lawal ya saka wata muguwar dariya ta mugunta sannan ya ce, "Kashe ta za mu kuma yi. Ka ga dama ita ce kaɗai shaidar da ta taɓa ganin mu da ido, tana mutuwa ba yadda Alhaji SU ya iya da mu. Don ko a kotu ya kai mu, komai da ke ba shi da wani abu da yake cikin hannunsa, kuma da hannunsa ne ya yi signing ɗin papers ɗin a kan sunanka, ko ba haka ba?" Alhaji Ismail ya yi shiru na ɗan lokaci ya ce, "Haka ne, ka yi gaskiya, amma ba ka tunanin wanda za ka sa aikin su mana irin abin da suka yi mana da su sake barin Hidaya da rayuwarta?" Alhaji Lawal ya ce, "Kar ka damu, yanzu dai zan nemo wanda za su yi min aiki mai kyau, kai dai yanzu ka je ka ɗauko CCTV nan ka kawo min ita."
Ko kuma ka je ka ɗauko ka faffasa shi kawai, ka ga shi ne kaɗai shaida. Alhaji Ismail ya ce, "Tam, bari na koma gida." A haka suka yi sallama. Bayan isa Alhaji Ismail gida ne ya nufi garejinsa, ya sa password ɗin ya buɗe. Sai dai abin da ya bashi mamaki, bai ga abin da yake nema ba. Duba ya yi ɗaya bayan ɗaya ya ciro komi da ke cikin safe ɗin, amma wayan babu alamar CCTV. Hankalin Alhaji Ismail idan ya yi dubu sai da ya tashi. Shin CCTV nan ina zai je? Nan wata zufa masu ɗumi suka dinga zubo mai. Yana gogewa suna sake ketowa. Hannunsa na ɓari ya zaro wayarsa a aljihu ya kira Alhaji Lawal. Ringing ɗaya zuwa biyu Alhaji Lawal ya ɗaga. Ya ɗan uwa, har ka faffasa kenan ko? Shiru Alhaji Ismail ya yi. Alhaji Lawal ya ce, "Hello ɗan uwa, ba ka ji ne?" Baki na kyarma Alhaji ya ce, "Ɗan uwa, wallahi ban ga CCTV nan ba." Cikin tsawa Alhaji Lawal ya ce, "Me kake cewa?" Umma da ke ɗaki ta jiyo shi, "Alhaji, lafiya?" "A'a, ba komai, yi zamanki." Nan ya fice zuwa bakin gate yana magana yana karewa da hannu. Yana karewa da hannu. Da an gan shi an ga wanda ba shi da gaskiya. "Me kake faɗi Ismail? Ba ka ga CCTV ba?" Alhaji Ismail ya ce, "Eh ɗan uwa." Alhaji Lawal da ke magana cikin tsiwa har yanzu ya ce, "To ya kamata ka nemo shi. Me kake nufi da ba gani ba? Kana nufin CCTV ya yi ƙafa kenan ko? Ya kamata ka nemo shi, in ba haka ba ka sani ba ni kaɗai zan zauna a cikin magarƙama ba, gaba ɗayanmu ne." Kafin Alhaji Ismail ya amsa Alhaji Lawal ya katse wayar. Tsaki ya ja, wannan mutumin an yi soko, ta ya zai bar CCTV? Wallahi in har bai samu ba, sai dai a neme ni a garin Kano a rasa ni, don ba zan bari 'yar da na haifa ta kai ni maƙarƙama ba. Na gode wa Allah ma, Mustapha ya yi aure a can Sokoto, baya nan. Yadda zan ji daɗin guduwa kenan. Yana kaiwa nan ya koma ciki. Alhaji Ismail ɗakinsa ya nufa bayan ya watsa ruwa, ya fara duba CCTV ko ya kawo ɗaki bai sani ba. Ya yi duban duniyan nan kaf amma bai gani ba. Ina wannan abu zai je? Ba wanda zai shigo gidan nan ya ɗauka, to yana ina kenan? Haka da ya yi ta tunani amma ya kasa nemo inda yake. Can cikin dare wajen ƙarfe 10:45, Hidaya da Rayyan suka fito bayan addu'ar da Daddy da Mommy suka yi musu. Dab da gaban gidansu Alhaji Ismail ta yi fakin. Knocking suka yi, mai gadi ya buɗe musu. ID card nata ta nuna masa da faɗin ita prosecutor ce. Mai gadi da ke da niyyar hana su shiga yana ganin ID ɗinta ya ce, "Ku shigo." Da hannunsa a ka sai ka ce wanda aka ce za a kama. Hidaya ta ce, "Rayyan, ka tsaya ka sa min ido, ni zan shiga." Rayyan ya ce, "To shi kenan, ki kula diya. In aka samu wani matsala kar ki manta ki yi min alama," tare da yin nuni da wani abin da yake jikinsa kamar waya ce. Ta gyaɗa masa kai sannan ta fice, shi kuma ya tsaya da mai gadi a bakin ƙofa. Ko uffam mai gadi bai kuma faɗa ba, kuma ya kasa gane wace ce macen a ciki saboda ba haske a wajen. Da ya ga fuskar ta tsaf zai iya gane ta cewa ƙawar Shams ce. Zagaye gidan take tana neman windon ɗakin Alhaji Ismail. Can ta jiyo muryar shi a wani ɗaki yana waya da wani. Don haka ta kasa kunnuwanta cewa ya yi, "Alhaji, wallahi kaf na duba CCTV nan ban gani ba, na rasa wa ya zo ya ɗauka." Ta ɗaya ɓangaren Alhaji Lawan ya ce, "Wannan shirme ne, dole mu samu wannan CCTV, in ba haka ba kai ma ka san asirinmu ne zai tono. Ko kana ganin Hidaya ce ta shigo ta ɗauka ba ka sani ba?" Alhaji Ismail ya ce, "No, gaskiya ba ta shigo gidan nan ba. Ko da ta shigo ma ba za ta san inda yake ba, ko da ta san inda yake kuma ba za ta san password ɗin ba." Hidaya dai ta kasa kunne tana sauraron sa ko zai ambaci sunan wanda yake waya da shi. Don ta tabbata tare suke aikin. Alhaji Lawal ya ce, "To wallahi kai ka sani, don ka gani ba za a taɓa kama ni ba, na fi ƙarfin in shiga cikin magarƙama.
In har abu ya ɓaci guduwa zan yi daga garin Kano, ya rage kai kaɗai za a kama, gwamma ma ka nemo wannan abin, ni dai na gaya maka. Alhaji Ismail ya ce, Alhaji Lawal, ya kake magana haka ne? Hidaya ta ce, Alhaji Lawal kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiyar Daddy ne har da Alhaji Lawal, amma Allah ya wadaran abota irin waɗannan. Alhaji Lawal yana da fuska biyu, a gaban mutane yana nuna cewa kamar shi mutumin arziki ne, ashe shi ne babban munafikin ma. Insha Allah da kai da Alhaji Ismail magarƙama ce ƙarshen ku. Duk maganan nan a hankali ta yi. Alhaji Ismail ya ci gaba, tun farko da ba mu yi abin da muka yi ba, wallahi. Alhaji Lawal ya ce, wai ban hana ka magana haka ba ne? Kai kake gardama ai. Yanzu in har ba a samu wannan CCTV ba, kawai mu gudu daga baya sai familin mu su biyo mu, ko ba haka ba? Alhaji Ismail ya ji sannan ya ce, tam yadda ka faɗa. A haka suka yi sallama saɗak-saɗak Hidaya ta fito, Rayyan ya ce mu tafi, ta gyaɗa kai. Ta wuce. Rayyan ya cakumo wuyan mai gadi. Sauran gobe ka yi dogon dogon baki ka gaya mai gidan nan wasu sun zo jiya, da za ka ga abin da zan maka. Tare da zaro masa ido da buga shi a jikin bango. Baki na rawa mai gadi ya ce, ba zan faɗi komai ba, asali ma ban ga komai ba wallahi. Rayyan ya sake shi sannan ya fito suka fice. Suna isa gida suka tarar da Momi da Daddy suna jiran su. Momi ta yi hugging ɗin Hidaya. Mun damu tun ɗazu muke jira mu ji kun dawo. Daddy ya ce, to ya kuke? Bayan sun nemi waje kowa ya zauna, Hidaya ta ce, Daddy, ka yi gaskiya, har da Alhaji Lawan. Momi ta dafa ƙirji, inna lillahi, amma Alhaji Lawan ya amsa sunan munafiki. Ta yaya zai zama shaiɗani kamar haka? Dama duk sanda yake nuna maka, ashe fa a bayan ido ba haka ba ne ba. Daddy ya ce, Allah ya baki nasara my princess, gaskiya ya kamata dai a hukunta su, ni ma ina goya miki baya. Yanzu me ya kamata mu yi? Hidaya ta ce, Alhaji Lawan shi ne target ɗina, ya kamata in bincika. Ya kamata in bincika gidansa shi ma. Na ji Alhaji Ismail yana faɗa masa akan CCTV da na jima ina nema ya ɓata, kuma na tabbata ɓatan da ya yi ba dole wani ba ɓata ya yi ba, dole wani ne ya ɓoye. Don haka ya zama dole in je gidan Alhaji Lawan. Maybe shi ne ya ɓoye. Kun san babban munafuki ne, zai iya yi wa suna aiki da Alhaji Ismail amma yana munafuntar shi ne. Daddy da Momi suka sa mata albarka tare da mata fatan nasara, sannan suka gode wa Rayyan shi ma sosai. Washegari wajen ƙarfe 9:30 na safe ne na ga wasu ƙattun arna guda biyu. Irin baƙaƙen na waɗanda ba su da imani ko kaɗan a tattare da su a gidan Alhaji Lawal, suna zaune a gadin suna jiran fitowar shi. Bayan 'yan mintuna sai gashi ya fito ya nemi gu ya zauna. Bayan da suka gaishe shi ne ya gyara murya ya fara kamar haka. Joseph da Ima ko? Suka ce, eh boss, haka ne. Suka amsa a tare. Alhaji Lawal ya ci gaba da aiki nake son in sa ku. Ya sa hannu a aljihu ya ciro wani hoton Hidaya. Kun ga wannan yarinyar da ke kan hoton nan? Tare da miƙa musu hoton. Suka amsa da eh boss. Ita nake son ku kashe min ita. Ya kuma ciro wata fefa ɗauke da adires ɗin gidan Alhaji SU. Ga adires nata nan, amma ban so ku bi ta har gida ku kashe ta. Ku bari a cikin gari yadda da kun harbe ta sai ku gudu, ni kuma sai na turo muku da kuɗin ku 1 miliyan. Ba na son aikin wasa tun yanzu. In ba za ku iya ba kawai ku gaya mun. Joseph ya ce, Haba boss, me a cikin kashe rai? Abu ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, ai aikinmu ne. Kawai ka ƙaddara cewa wannan aikin yanzu haka an gama shi. Alhaji Lawal ya ce, haka nake so. Ga wannan, ya miƙa musu 5,000 5,000. Ga wannan ku sha ruwa. Suka amsa tare da yi mai godiya sannan suka fice. Ƙarfe 11:30 na safe ne business class na Rayyan ya ƙare. Bayan ya shigo ciki ne yana zaune a ɗakin su Momi, ta yi knocking, ya tashi ya buɗe mata. Waya ta miƙa masa, gashi Momi na son yi maka magana. Ya amsa tare da mata godiya, hello Momi, ya kake? Hello Momi, ya kike? Ta amsa da lafiya lau Azuka. Ya kake a Kano? Na yi missing ɗinku fa.
Ya ce, ya Daddy da Amarachi? Momi ta ce, suna nan lafiya. Rayyan ya ce, ba ta mu gaisa. Nan ta kira Aliya ta miƙa mata. Bayan sun gama gaisawa da Rayyan ne ta ce, ɗan uwa, yaushe za ka dawo? Mun yi missing ɗinka. Ka ga fa friend ɗinka tun ɗazu. Tuntuni yake ta damuna. Yake ta damuna a kan wai ina ka tafi. Yanzu ka ga ko ruwa ma shi yake buga min. Tana magana ne kamar za ta yi kuka. Rayyan ya ce, kar ki damu kin ji, nan ba da daɗewa ba zan dawo. Zan taho miki da tsaraba da yawa kin ji. Ta ce, yauwa ɗan uwa, sai ka dawo. Ina Anty Hidaya? Rayyan ya ce, ba ta nan, tana ɗakinta, kar ki damu. Zan miƙa mata gaisuwarki. Ta ce, to shi kenan, sai an jima. Ya yi hanging ya fito falo inda ya tarar da Momi ya ce, gashi Momi, na gode, Aliya tana gaishe da ke. Momi ta ce, ina amsawa. Yana mai miƙa mata wayar. Momi ta ce, ai wayar taka ce. Rayyan ya ce, haba Momi, gaskiya na gode sosai. Amma wannan wayar ta yi min girma ai. Momi ta yi murmushi, ko ka manta ka kusan zama ɗan kasuwa, ai dole sai da manyan wayoyi. Dariya ya ce, to na gode Momi, Allah ya saka da alheri. Ba komai ta faɗi sannan ta fice ta koma ɗaki. Shi ma komawa ɗaki yayi ya zauna yana ta kallon wayar. Tabbas irin wayar da Ahmad mai yi mai lesson ne yake zuwa da ita. Gaskiya Momi da Daddy kun min halacci da yawa. Insha Allahu ni ma zan saka muku. Yana cikin magana ne aka ƙwanƙwasa ƙofa. Hidaya ce. Nan ya taso ya buɗe mata, ta jawo hannunsa zuwa falo. Kafin ta yi magana Rayyan ya ce, my princess, Momi ta bani waya. Yana mai nuna mata wayar. Hidaya ta ce, wow, gaskiya dai wayar nan ta yi. Kaga kenan mun yi ankon waya. Dariya sosai Rayyan ya ce, gaskiya ne, yanzu sai ki koya min yadda zan dinga amfani da ita. Nan ta fara nuna mishi yadda ake amfani da komai na cikin wayar. Abin ku da mai saurin koyo, take ya iya komai. Shi da kansa ya buɗe WhatsApp. Bayan da suka gama ne Hidaya ta ce, yauwa, ina so mu zagaye garin Kano my king, tun da ka zo ba mu fita yawo ba fa. Ka shirya bayan kun dawo daga masallaci da azahar sai mu fita. Rayyan ya ce, to shi kenan. Ƙarfe 1:30 Hidaya ta fito daga wanka. Bayan ta gama shafe-shafenta ne ta yi kwalliya mai kyau wanda ya bala'in yi mata kyau. Closet nata ta nufa ta ciro wani lace nata. Green ne da red da riga da siket ya yi bala'in yi mata kyau. Shi ma ta saka, ba ta ɗaura kai ba sai ta yafa gyalenta a kanta kawai. Ta yi rolling ɗin wuyanta da jakarta da takalmi kawai. Ta ɗauko kalar gyalenta ta feffeshe turare, ita kanta ta san ta yi kyau. Sannan ta ɗauko wayarta bayan ta cika hannayenta da ta yi da zobuna. A daidai lokacin da Rayyan shi ma ya fito daga ɗakinsa, yana sanye ne da wani pencil trouser da top, sai ya ɗaura blazer brown a kai. Kayan ba ƙaramin amsar jikinsa suka yi ba. Ga wani babban Rolex nan a hannun shi. A tare suka ce da juna, wow, sai kuma suka yi dariya. Hidaya ta ce, bari in faɗa wa Daddy za mu fita. Rayyan ya ce, to shi kenan, amma tuntuni na gaya mai. Hidaya ta ce, to shi kenan, sai mu tafi kawai. Motar Daddy ta ɗauka suka fice. Nan take mutanen Alhaji Lawal da aka aiko su kashe ta suka fara bin su saffa-saffa. Ba su tsaya ko'ina ba sai wajen cin abinci, inda suka ɗan ci abinci kowa ya gansu sai ya ji sha'awar kasancewa da saurayi ko kuma budurwarsa kamar haka, don yadda suka yi wani bala'in kyau sun dace. Suna gama ci Hidaya ta ce, My king, yanzu kawai mu wuce gidan zoo ko? Ya ce, to shi kenan. Nan suka shiga mota. Ima da Joseph kuwa suna biye da su, ko ya aka yi sai kuma Hidaya ta ɓace musu. Can a wajen go-slow, kasancewar motar Hidaya ce a farko, mutanen Alhaji Lawal neman su suka yi suka rasa. Sai can ne Joseph ya ce, ai ga su can, yana nuni da motar Hidaya wacce take fuskantar su da ke suna kusa da juna. Bindiga duka biyunsu suka ciro, suka yi pulling ɗin bindigar. Sai da suka bari aka ba su Hidaya hannu, sannan Andrew ya ce, wow, nan suka fara shooting ɗin motar su Hidaya ko ta ina, bullet yake shiga ciki.
Rayyan ya ce, "Mu sunkuya." Duk suka sunkuya cikin kujerar. Rayyan ne yake kare Hidaya, ya sa ta a cikin jikin shi kamar wata baby. Har yanzu harbi mutanen suke yi, can Rayyan ya yi wani irin ƙara kasancewar bullet ɗin ta same shi a kafaɗa. A birkice Hidaya da ke jikinsa ta taso, idanunta a take suka cike da hawaye, baki na rawa take ambatar Rayyan. Daidai nan ne Joseph ya ce, "Ga ta nan ta taso, harbe ta kawai." Ya saita daidai kan Hidaya ya shooting, sai dai kuma bullet ɗin nashi ya ƙare. A nan ne Ima ya ce, "Me kake jira ne? Sai police sun iso ne?" Joseph ya ce, "Ai bullet ɗin na ya ƙare." A nan ne Ima ya ja tsaki, sannan shi ma ya saita daidai kan Hidaya da ta manta ta taso. Kamar ita ma so take a kashe ta, duk hankalinta yana kan Rayyan, yadda jini yake bulbula daga gun da aka harbe shi kamar lalataccen famfo. Sai dai shi ma nashi bullet ɗin ya ƙare. A daidai lokacin ne suka ji ƙarar motocin police, a 360 suka ja motarsu suka ɓace a wajen. Ba abin da Hidaya take yi sai ihu da kuka, ga hannunta da jikinta duk ya ɓaci da jinin Rayyan. "Rayyan, don Allah kar ka mutu, don Allah kar ka mutu." Da ƙyar ya yi mata murmushi, "Kar ki damu, ba mutuwa zan ba." Yana maganan ne idanuwansa suna ƙafewa a hankali har suka gama ƙafewa. Wata mace 'yar sanda ce aka ce ta ciro Hidaya daga motar da ta motar gaba ɗaya ta lalace. Ba a zata mutum zai fito a raye a cikin motar ba. Saboda ko'ina na jikin motar bullet ne da ya sha harbi. Da ƙyar ta iya ta ciro Hidaya, don yadda ta ƙanƙame jikin Rayyan tana ihu tana kuka, tana cewa police ɗin, "Ki sake ni, Rayyan yana buƙatar taimako." Nan da nan ambulance ta taho, aka ɗau Rayyan, jiki ko motsi baya yi, aka sa shi a cikin ambulance ɗin. Hidaya tana gefen shi ta riƙo hannunsa tana ta rusa kuka. Motarsu kuwa police ne suka zagaye ta, ana ɗaukan hotuna ana ta bincike. Nan fa masu labarai aka fara ɗauka. Nani ce a falo tana ta goge-goge. Ba tare da ta sani ba hannunta ya taɓa remote ɗin TV, tana dannawa sai ta ga labari, labari da ɗumi-ɗumi. Don haka sai ta tsaya tana kallo, can ta tsaya ne sai ta ga motar Daddy, ta ce, "Allah sarki, wannan sak motar Alhaji." Can sai ta ji mai ba da labaran tana faɗin saurayin da budurwar da aka samu a cikin motar, wanda yanzu haka suna Aminu Kano Hospital kasancewar harbin da saurayin ya samu a hannu. Cikin ikon Allah budurwar ta fito daga cikin motar ba tare da ciwo ba. Hajiya ta dinga ƙwalla kira, "Ki zo da sauri." Momi da ke ɗaki ta fito a gigice, "A lafiya? Hajiya, da wace mota Hidaya suka fita?" Momi ta ce, "Ban sani ba, amma kuma ina ji wannan motar ta miji ta Daddy suka fita da ita." Nani ta hau salati, "Lafiya?" Momi ke tambayar ta. Hajiya, su Hidaya ne da Rayyan. Sai kuma ta fashe da kuka. Momi da ta shiga cikin duhu ta ce, "Me ya same su? Ki gaya min." Na aka sake fara nanata labarin. Nan Momi ita ma ta hau salati, da gudu ta ƙarasa Daddy take sanar da shi. Nan da nan suka ɗoru a mota sai Aminu Kano. Yanzu aka shiga operation room da Rayyan. Hidaya sai kuka take ta rusawa tana ihu, ita sam sai ta shiga. Zama ta yi a bakin ƙofa a ƙasa tana ta rusa kukanta. Daddy da Momi da Nani ta gani kamar daga sama. Da gudu ta yi hugging ɗin Momi tana kuka. "Momi, Rayyan kar ya mutu don Allah, ku yi wani abun ku cece shi." Hugging nata duk suka yi suna kwantar mata da hankali. Idonta na kafe a kan ɗakin operation ɗin. Duk addu'ar da ya zo bakinta ita take yi. Allah ya sa Rayyan nata ya rayu ba tare da ya mutu ba. Bayan kamar awa ɗaya ne ƙofar ya buɗu, da sauri Hidaya ta ƙarasa. "Dakto, ya yake?" Dakto ya ce, "Ku ne familinsa?" Daddy ya ce, "Eh, ya yake?" "Alhamdulillah," daktan ya faɗi. Ya ce, Mun gama, mun yi nasarar zaro bullet ɗin da ya same shi. Insha Allahu yana raye. Hidaya ta ce alhamdulillah tana Momi murmushi. Dakta, yanzu za mu iya ganin shi? Ya ce eh, amma ba yanzu ba. Yana kaiwa na ya fice. Momi ta ce da Hidaya, ki shiga ki gan shi ke kaɗai. Tana mai mata murmushi. Nan Hidaya ta shige ciki ta nufi kan gadonsa. Hannunsa ta riƙo, a take idanunta suka cika da hawaye. Alhamdulillah Rayyan, baka mutu ba. Tana shafa gashin kanshi. A hankali ya soma buɗe idonsa har ya gama buɗewa. Hawayenta ne ya ɗiga bisa kumatunsa. Murmushi ta masa sannan ta sa hannu ta goge hawayen nata. Alhamdulillah Rayyan, kana raye. A hankali yake magana. No Hidaya. Ki daina ganin wannan kamar laifinki ne. Allah ne ya ƙaddara. Ni na yi farin ciki tun da ba ke suka samu ba. Kin ga ba su taɓa min lafiyarki ba kenan. Kuma na yi farin ciki a garin kare ki ne hakan ya same ni. Hidaya da idanunta suka ciko tam da hawaye ta ce ka yi haƙuri Rayyan. Haka Allah ya ƙaddara. Amma na sani ko ba a gaya min ba, Alhaji Lawal da Alhaji Ismail su ne da wannan abun. Na yi alƙawari sai sun yi da na sani da wannan abun da suka ƙulla ma. Zan yi magana. Zai yi magana ta aza hannunta bisa lips ɗin shi. Ta ce kar ka yi magana ka ji. Momi suna waje duk suna farin ciki da kake a raye. Murmushi ya mata, nan da nan ta miƙe kan za ta fita, hannunta ya riƙo. Kar ki tafi my princess. Don haka ta ja kujera ta zauna a gefen shi tare da riƙe hannunsa, a haka har ya yi bacci sannan ta fito. Insha Allahu a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku Abba Effects nake ce muku salam, mu kwana lafiya.